Amurka ta fitar da sharuɗa 14 da ke ƙunshi a cikin yarjejeniyar fahimtar juna tsakaninta da Iran da ke da nufin kawo ƙarshen yaƙin su da kuma buɗe mashigin ruwan Hormuz. Yarjejeniyar, wadda wani babban jami'in Amurka ya karanta wa manema labarai, ta fayyace sharuɗan har guda 14 filla-filla. Kuda yake akwai wasu manyan batutuwa da ba a kai ga cimma matsaya a kansu ba, ciki har da batun kawo ƙarshen shirin nukiliyar Iran da aka bari har sai lokacin da za a rattaba hannu kan yarjejeniyar ta ƙarshe. Kuda yake wannan ya share fagen tattaunawar kwanaki 60 da za a fara a Switzerland gobe Juma'a tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙudurorin 14 da ke cikin wannan yarjejeniya da aka yi wa taken fahimtar junar Islamabad tsakanin Amurka da Iran. Na ɗaya shine Amurka da Iran da ƙawayensu a yaƙin da aka gwabza sun ayyana dakatar da ayyukan soji nan take da kuma na dindindin a ɗaukacin ɓangarorin da suke gwabza yaƙi, ciki har da Lebanon. Kana daga yanzu babu wani da zai takali wani da faɗa ko ɗaukar wani mataki na soja akan juna ko amfani da ƙarfi ko barazana ta kowace hanya. Ƙuduri na biyu, Amurkan da Iran sun yi alkawarin girmama cikakken ikon juna, haƙƙin mallakar yankunansu da kuma gujewa tsoma baki a harkokin cikin gidan ƙasashen biyu. Ƙuduri na uku, Amurkan da Iran sun yi alkawarin yin shawarwari da cimma yarjejeniyar ƙarshe cikin akalla kwanaki 60 da za a ɗauka ana muhawara da tuntuɓar juna, wadda za a tsawaita wa'adin idan buƙatar hakan ta kama da kuma yardar juna. Ƙuduri na huɗu, da zarar an sanya hannu kan wannan yarjejeniya, Amurka za ta fara janye ƙawanyar da ta yi wa jiragen ruwan Iran a teku. Bugu da ƙari, Amurka za ta janye dakarunta a yankunan da ke kusanci da Iran cikin kwanaki 30 bayan yarjejeniyar ƙarshe. Ƙuduri na biyar, bayan sanya hannu kan wannan yarjejeniya, Iran za ta yi shiri don tabbatar da cewa jiragen ruwan kasuwanci sun ci gaba da zirga-zirga a teku cikin kwanaki 60 ba tare da biyan haraji ko fuskantar wata tsangwama daga yankunan tekun Fasha zuwa tekun Oman ba. Haka zalika, Iran za ta tabbatar da cire duk wasu abubuwa masu barazana ko haɗari a cikin ruwa cikin kwanaki 30. Ƙudiri na shida a cikin wannan yarjejeniya shine Amurka ta yi alkawari da abokanan hulɗarta na yankin don samar da wani shiri mai inganci wanda zai tara akalla dala biliyan 300 don sake ginawa da haɓaka tattalin arzikin Iran. Ƙuduri na bakwai shine Amurka ta yi alkawarin kawo ƙarshen duk wani nau'in takunkumi da aka ƙaƙaba wa Iran. Ƙuduri na takwas a wannan yarjejeniya shine Iran ta sake nanata cewa ba za ta sarrafa ko haɓaka makamin nukiliya ba. Ƙasashen biyu sun amince su warware makomar uranium ɗin da tuni aka tace kuma yake jibge a ƙasar ƙarƙashin sa idon hukumar IAEA. Ƙuduri na tara, kafin yarjejeniyar ƙarshe, Amurka da Iran sun amince ƙasar ta ci gaba da shirin nukiliyar ta yadda ake a halin yanzu, kuma Amurka ba za ta sanya sabbin takunkumai ba ko tura ƙarin soji zuwa yankin. Yanda ƙuduri na 10 ke cewa da zarar an sanya hannu kan wannan yarjejeniya, baitul malin Amurka zai fara ɗaukar nauyin fitar da ɗanyen man Iran da sauran albarkatu zuwa kasuwannin duniya. Ƙuduri na 11 kuwa ya ce Amurka ta yi alkawarin samar da cikakkiyar dama ga Iran ta yin amfani da kuɗaɗen da aka ƙwace mata bayan aiwatar da wannan yarjejeniya. Ƙuduri na 12 kuwa cewa yake Amurka da Iran ɗin sun amince cewa za a kafa wata hanyar zartaswa don sa ido kan nasarar aiwatar da wannan yarjejeniya. Ƙuduri na 13 kuwa ya ce da zarar an sanya hannu kan wannan yarjejeniya da fara aiwatar da buƙata da aka ambata a lambobi na 1 da 4 da 5 da 10 da kuma 11 na wannan yarjejeniya, kai tsaye za a ci gaba da fara tattaunawa kan yarjejeniyar ƙarshe. Yayin da ƙuduri na 14 kuma na ƙarshe yake cewa yarjejeniyar ƙarshe za ta samu amincewar zaman Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda kai tsaye ƙudurin zai koma doka.